Sai a wannan shekara ban taɓa tsammani dai, duk da mun zo nan Iran neman lafiya ne, ban taɓa tsammanin za mu kai har wannan lokaci ba mu koma gida ba. Amma dai sai ya zamana abubuwan da ake yi ɗin ya ɗauke mu dogon lokaci. Na farko mun kwashe kusan wata guda ana gwaje-gwaje, a gwada wannan, a gwada wannan, ana binciken me ya kamata a yi. Bayan an tabbatar da duk me ya kamata a yi, sannan kuma daman so a yi ma a Mashhad ne, amma aka abubuwan da za a yi, aka ce galiban su ƙwararru akan wannan suna ta Iran ne, muka dawo ta Iran kuma aka fara wasu. Ita malama har an mata aiki a kafa guda, sauran kafa guda wanda za a yi ba da jima wannan ba. Na farkon an yi shi ya yi nasara, ya yi sosai. Muna fata wannan kuma albarkacin Sayyida Zahra, insha Allah za a yi shi ma ya zama lafiya lau. Insha Allah za ta dawo tana taka kafafunta ne. Sannan kuma an yi man ayyuka haka man guda biyu ko uku. Ɗayan su ne kuma ko kaman guda biyu duk na kwanta asibiti. Sannan kuma dai yanzu kuma akwai waɗansu da yiwu mai yiwuwa nan gaba za a yi. Sannan kuma dai marhala marhala, idan ma aka gama mata na kafan, muna ganin ba lalai sauran marhalolin wayansu kamar har yanzu ba a zo ga batun cire mata harsashin da ke jikinta ba, wanda baya aman guba, amma akwai shi don bai fashe ba. To ina ko sun farfashe suna aman guba. To amma cikin ikon Allah mun sami sauƙi da fiye da muke tsammani. Na farko ni da ɗin da za ku ga Dr. Nasiru Tsafe yana nuna hoton kaina da baraguzan harsasai wanda aka shekara 4 da suka wuce, wanda ya nuna akwai kuci-kucin harsashi har guda 38 tsakanin abin nan dasashi na zuwa sama. To amma tun shekaru 2 da suka wuce da aka sake gwadawa, an ga sun ragu zuwa 13. To kuma da muka zo nan Iran aka sake gwadawa, sai suka dawo uku cikin ikon Allah. Kuma da yake da ina shan waɗansu magunguna da sukan hana guban zuwa jini, an ce sauran raguwan akwai na hannu da na ƙafa, buraguran harsasan suna nan da yawa kuci-kuci. To kuma ainihin sun nuna cewa ainihin kowanne ya sami gida, ya yi sakamakon magungunan da ake sha, wanda ya wato ya kama shi riga wanda baya fitar da guba ɗin. Haka da aka yi gwaje-gwajen guban, sai aka ga guban ya koma baya sosai. To da ɗan shi, amma ba mai yawan da zai iya cutarwa ba. To amma dai suna ganin cewa in dai zai yiwu za a yi cirewa, amma ana bukatan ainihin bincike mai zurfi wanda da yawan waɗansu masu ƙwararru sun ba da shawarwari daban-daban. In ta kama ma ba a cire ba yanzu, ainihin muna iya komawa gida wata rana a dawo a cire. Amma dai almuhim dai waɗansu abubuwan za a kammala su yanzu a daidai wannan lokaci, ya zama insha Allah ba mu tsammaci za mu daɗe haka ba, ma jimawa insha Allah ko da marhalan farko aka ƙare za mu dawo, ya zama ainihin muna nan za a yi waɗansu munasabobin. Wannan dai ya zo mana dai a daidai wannan lokaci, ya zama ba irin yadda muka saba na yin magana a wajen taron 'yan uwa mata ba, sai ya zama ina yi ne domin aika da saƙo. Wannan saƙon nawa kuma ba ya zuwa ga 'yan uwa mata ne kawai ba, har ya zuwa ga dukkan 'yan uwa ne musulmi. To na san muka yi magana.